Amma wani lokacin har sai ya dawo ya tafi. Wani abu bai shiga tsakanina da shi ba na ibadar aure.
Masana sun kasa maza zuwa kashi uku ko ma huɗu. Haka su ma mata aka kasa su. Cewa akwai mazaje da ake ce musu kharijai, su ne masu tsananin buƙatuwa zuwa ga iyali, mazansu ko matansu. Akwai waɗanda ake ce musu mutawassitai, su ne masu matsakaiciyar buƙata zuwa ga iyalansu. Bi ma'ana buƙatarsu ba ta da ƙarfi kuma suna iya jure tsawon lokaci ba tare da damuwa ba, su ne mutawassitai. Akwai wanda suke dakhilai, su dakhilai suna da buƙata amma ta ƙaranta, tana da ƙaranci sosai.
Ta ƙaranta.
Don bincike ya nuna akwai namijin da abin da yake buƙata ga iyalinsa a shekara kawai shine ya saki labule da ita sau uku. Iya shekara a shekara in ya saya ya isa shi.
Kuma ba larura ba ne.
Ba larura ba ce, halitta ce. Haka Allah ya yi shi. Akwai wanda kuma sau biyu ma ya isa mishi a shekara. Kuma ba larura ba, haka Allah ya yi shi. Duk abin da ya shige nan shi takura masa ake.
Lokutan irin wannan abin yana faruwa sakamakon rashin sanin kai.
Na'am.
Shi da kan kansa namijin shi bai san ma waye shi ba.
Daga ciki akwai ita matar ta fita daga cikin kalan matan da yake sha'awa. Wani lokaci ana samun matsala. Ka auri mace kana son ta da komai, amma tafiya ta yi tafiya ko wani abu sai ya gilma, sai ya gifta, sai ta fita daga zuciyarka gaba ɗaya. Namiji ba zai iya fitowa ya gaya mace cewa ke fa yanzu kin fita daga ci, kamar wani ɗan wasan kwaikwayo ai ya faɗa. Wata ake ganin sa a wasa ko har su kusan kokawa tare, sai ya ce ai shi ita wannan da ita da bishiya a wajensa da ɗaya ne.
Ya subhanallah.
Kaga kenan ya baya kallanta, ba a mace yake kallanta, duk da mace ce. Dan akwai abin da duk muke ake son mata su gane, duk inda mace ta ce take cewa miji ya yi watsi da ita, to kar ta kalle shi, kanta za ta fara kallo.
Me yasa yi watsin da ita?
Me yasa? Abubuwan da suka fita. Duk wannan abubuwa ne da ya kamata mata su. Da zarar namiji kika ga za ki iya zuwa wajensa ki masa hikima irin ta mata ta kissa da kwarkwasa, kika ga hankalinsa baya kanki, to ki binciki kanki kawai. Kar ki zarge shi. Shi hoto ne, ba abin da zai iya har sai kin aikin ki ya cika ya kammala, shi zai sa shi ya wani abu.